Shugaba Putin ya gama zaman da ya yi da ya kira meeting na gaggawa, musamman abin da ƙasar Ukraine ta yi masa. Amma na fahimci cewa mutane da yawa suna yawan tambaya na cewa wai me yasa shugaba Putin ba zai bazo da ƙarfin shi ba ne ya kama Ukraine ɗin, ya ta kurkuye ta ko kuma ya cinye ta gabaki ɗaya, har yake bari aka ja tsawon lokaci yana wannan hare-haren, kusan tsawon sama da shekara 3 ake nema yanzu ko 4. To bari ka ji abin in gaya maka abin da kai baka sani ba. Shugaba Putin, kar ka manta fa, shugaba ne na duniya. Nan gaba kaɗan world power ce yake nema ya ƙwace ta nan gaba kaɗan ba tare da ɓata lokaci ba. Shugaba Putin idan ya ce zai baza ƙarfinsa, wallahi Ukraine a kwana ɗaya ko kuma a yini 2 zai iya gamawa da ita. Ukraine ba komai bace. Na biyu kuma, shugaba Putin fa, kar ka manta, ba wai da ƙasar Ukraine kaɗai yake faɗa ba. Shugaba Putin yana faɗa ne da ƙasashe 61. Kar ka manta, duk wasu ƙasashen Turawan nan suna ƙoƙari ne domin su ga sun kai ƙasar Rasha a ƙasa, saboda sun tabbatar da cewa babbar illa ce a tattare da su. Kuma shugaba Putin ba wai da ƙasar Ukraine yake yaƙi ba, yana yaƙi da dukkan wasu ƙasashe da NATO da dukkan wasu ƙasashe da na gaya maka. Kuma sannan shugaba Putin idan ya ce zai yi irin wannan hare-haren na hauka, kar ka manta, a yanzu ka yi misali da ƙasar Yahudu. Ƙasar Yahudu a yanzu haka, gaya mun wace ƙasa ce take son Netanyahu? Wace ƙasa ce take son shugaban ƙasa Netanyahu a yanzu haka? Kama da ƙasashen musulman, kama da kiristocin, kama da ma hogan wanda ba sa sallah. Saboda me ba sa son sa, ba sa ƙaunarsa? Saboda baya kai hare-hare inda ya dace ya kai. Baya kai hare-hare a gun sojoji, a gun dakaru, ko kuma ya shiga ya baza ƙarfinsa domin ya kurmushe faɗa. A'a, akan yara ƙanana da talakawa da kuma mata ke kashewa. Shi yasa a yanzu duk duniya ba wani shugaban ƙasa da yake da baƙin jini sama da Netanyahu. Abu na biyu haka, shugaba Putin idan ya ce zai yi wannan hare-haren, su wa'annan ƙasashen na NATO na Turawa idan suna ziga shi ne don yayi wannan hare-haren. Kuma shi baya so ya bar wa kansa record ɗin da za a dinga cewa ga abin da ya nan gaba, saboda shugaba ne nan gaba duniyar world power ɗin yake neman karɓa ga baki ɗaya. Baya so ya bar wa kansa record. Shi yasa idan suka haɗu, suka haɗu, suka tunzurar da shi, to idan ya tashi harin shi sai dai yayi hare-hare da sojo, ya kashe sojoji, ya ɓata bare bare ɗinsu, kuma ya kama na kamawa. Daga fara faɗan Ukraine ɗin nan, idan an ce shugaba Putin yayi asarar sojoji sama da miliyan 2, ba fa miliyan 1 ba, sama da miliyan 2 zunzurutun sojoji ne na NATO, wallahi ba za a yi musu ba, na ƙasashen Turawan nan. To shi yasa suke so su tirsasa shi, kamar yadda kaga Netanyahu yana kai manya-manyan hare-hare a Ukraine. To shi yasa koda sun kai harin, shugaba Putin sai ya tsaya ya nutsu, ya nutsu, ya ga inda suke, ya ga hare-haren da suke, ya ga kaza, ya ga kaza, sannan ya yi ƙoƙari ya dakatar da ya kai hari wannan gurin. Idan ya ce zai musu harin hauka ɗin, zai haɗa ne da mata da yara da 'yan gari da 'yan komai. To baya wannan. Su kuma babban burinsu ya yi wannan ɗin, ko da world power ta zo gaban sa nan gaba, to za a dinga kallon sa da wannan. Amma Ukraine ba komai bace a wajen Putin. Kuma Ukraine da ita kaɗai ce, da yanzu haka babu ita. Daman sun shigo ƙasar Ukraine ne domin su jawo shugaban ƙasar Ukraine, domin su kai wa Rasha harin su durƙufar da ita, saboda ba su da wata barazana yanzu a yankin Europe kamar ƙasar Rasha. Kuma sun santa, shi yasa yake bin su a hankali, yake bin su a hankali. Amma yanzu faɗan ya riga ya canja. Duk da dai mun san shugaba Putin ba zai yi hauka irin na Netanyahu ba, amma fa zai yi asarar sojojinsu kamar yadda ya yi a baya, saboda shugaba Putin ya yi musu asarar sojojin da tun yaƙin duniya na biyu har yanzu ba ya asarar sojoji na sojojin a zubar da sojoji a Ukraine ba, har yanzu ba a yi wannan asarar ba. Shi kaɗai ne mutumin da ya kashe mu sojoji sama da miliyan 2 a lokaci ɗaya ma, ya kama sama da 3,000 banda wanda ya kashe. Saboda haka mutane za su ga yana yin wasa ko kuma kaman ba shi ɗin ba ne, ba Putin ɗin da muka sani ba ne lokacin European, ba kaza ba lokacin ba ne. To a yanzu ya canja ne. Duniya suke so su mulka a bisa tsarin adalci. A bisa tsarin adalci duniya ta zauna lafiya, kowa za a bashi hakkinsa, kowa za a bashi tsaronsa, kuma kowa zai ci arzikinsa, kuma kowa zai mori ƙasarsa idan su shugaba Putin suka karɓi yaƙi. Idan ya ce kuma zai nuna haukan irin na da, to kaga kuma ai zai bar baya ne da kura. Shi yasa dai a yanzu haka shugaba Putin ya riga ya tabbatar da cewa zai karɓe ta a ɗan lokaci kaɗan ba tare kuma da ɓata lokaci ba. Zai ci gaba da yaƙar ƙasashe sama da 61 wanda suka zagaye shi da kuma wanda suke ba da gudunmawa domin a durƙufar da shi. Amma fa ba da Ukraine yake faɗa ba, da ƙasashen Turawa da kuma munafukai dai waɗanda ba sa so a wanzar da adalci a doron duniya, da su ne suke yaƙi. Yaƙi ne ake yi, ko in kai ko kuma ka kai, kuma insha Allah shi zai kai. Kuma muna tunanin cewa 'yan kwanakin nan za ku kuma sun kai manya-manyan hare-hare da duk ƙasar da take so a kafa adalci a duniyan nan. Sai dai mu taya su da addu'a, Ubangiji Allah ba su nasara.